أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan ja hankalin 'yan uwana musulmi akan wannan rayuwa ta duniya, wadda ita ke matakin rayuwarka a ranar tashin kiyama. Idan alheri za ka gan shi alheri, idan sharri za ka gan shi sharri, idan biyayya za ka ganta biyayya, idan kuma ka bijire za ka zama bijirarre a wancan rayuwa taka bayan an saka kabari. Ina ce maku ku tashi ku nemi ilimi, ku koyi larabci, ba ruwanku da kowa. Ya za a ce ka tashi a cikin al'ummarku, a gidanku, gaban uwarka da ubanka, gaban danginku, baka iya wannan harshe naku ba? Wannan abu ba ta yi wa 'yan uwana musulmi. Wallahi ba wani ɗaukaka ne ba, ba daraja ce ba, ka tashi kamar yadda muka tashi, ka ce baka taɓa shara ba, baka taɓa shan rubutu ba, baka taɓa zama bisa abin da ake, na manta sunan shi, ko baka taɓa yin ka je cikin daji ka kawo kirare, ko kuma baka je gona ba kai shuka, baka ɗaure tumaki ba. To gaskiya rayuwarka ta banza ce, ba daɗi ne ba. To ku saurara ku ji, a lokacin da nake zaune ina shan tea da daddare, ina jin karatun Aliyu Abdullahi Jabir, wannan sura wadda take tana da muhimmanci, Suratul Muhammad, wannan aya ta 46 ko 47 da 47, sai na yi tunani. Na ce, a me ake nufi da wannan? To, ni ba malami ne ba, ni almajiri ne, don saboda haka tilas ne in ɗauki abin da ke cikin zuciyata, fahimta ta, in haɗa da fahimtar waɗansu waɗanda suke sun yi rubutu sun ajiye don saboda a nemi iliminsu. Amma na san abin da nake nufi, amma ina so in tabbata cewa ina da ƙarin. To, nake ce muku akwai tafsiri iri-iri sun kai kusan 45 ko 50. Kuma ƙa'idojin tafsiri su ma sun kai wajen 60 kuma sun hi ma 60. So, a ce kana da tafsiri guda ɗaya, to kai kuma Allah subhanahu wa ta'ala, to ba mu san abin da zai maka ba, don ba za ka fahimta ba. To, za ku ji abin da na karanta daga cikin wannan aya ta Muhammadu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Ta fara da cewa ku yi biyayya, ati'ullah wa ati'ur rasul. Babu ati'ullah far rasul, da ana cewa ati'ullah thumma. Fala tubtilu a'malakum, kada ku mai da ayyukanku ayyukan banza wofi. Wanda bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyukansa na banza ne. Kun fahimta da wannan ko har yanzu ba ku fahimta ba? Innal ladhina kafaru, wanda kuma suka kafirta, suka ƙi bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wasaddu an sabilillahi, kuma su kuma suka ƙi gwada waɗannan kurakuran.
Suka mutu akan haka, to falan yaghfira Allahu lahum. Sai na ce, me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce falan yaghfira Allahu lahum? Na san abin da ake nufi, tun na san ma'anar wannan kalma falan, amma tilas ne ka nemi ɗan uwa. To abin da wannan malamin ya ce, ya ce tafsiri ne na wani malami Baƙa'i. Ban sani ba ko kun taɓa jin sunan shi ko kuma taɓa jin sunan shi ba. Sunan shi tafsirin Darara, tafsiri wanda yake kamilan shamilan ne, cikakken bayani. Walamma kana hadha al-amru qabihan min jihatil adida, ba shakka wannan ayyuka da ka yi, ka ƙibin Allah, ka ƙibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka shiga uku. Ayyukanka sun ɓaci gaba ɗayansu. Ayyuka fa aka ce, ba magana ka ba, ba kalmar shahada ake mi na ce maku wanda ya kalmar shahada zai shiga aljanna, duk ƙarya ake maku. Idan ka bi tarihin sahabbai, babu wani sahabi wanda ya kalmar shahada lokacin da zai mutu, balle ma shugaban mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa zai mutu yana jin tsoro, amma kufa ba ku jin tsoron mutuwa. Don saboda me? Jahilci, girman kai, san duniya. An ce fa kullum kai mai tahiya ne. Idan kai sakan guda, kar ka tsamma za ka sake sakan guda. Amma ku ba abin da kuke so sai guri. To za ku gani. To wannan abubuwa ne wanda suke suna da adadi da yawa. Lima fihi, game da mahalifatul malak, adi'ullah wa adi'ur rasula. Kun yi wannan abu, kun bijire ma biyayya ga Allah da biyayya ga manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuma wani wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko daga cikinku ya tuna maku kurakuranku. Wa man taraka wasi'a ila mudayyiq, wallahi duk wani wanda yake bai tsaya ba akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan saboda ya ce alhamdulillahi, Allah subhanahu wata'ala bai kawo abu wanda yake gajere ne, ya buɗe shi. Duk abin da ka yi, alhamdulillahi, awa 3 aka baka kai sallah azhar, awa 3 sallar la'asar, magariba awa 6, asuba ce kurun da ya kaɗan. To ba ka yi. Ya ce akwai surori guda 40 ka karanta su lokacin sallar fajar, amma tila ka karanta aya 40 zuwa 100, kai zuwa ma 287 in kana iyawa suratul Baqara. Kana iya kowace doguwar sura ka karanta ta sau biyu, raka'a ta farko da raka'a ta biyu. Sannan kuma ce kuma in kai azafar ga wanda za ka karanta mufassil. To wannan fi sabilillahi menene ya fi shi faɗi? Menene ya fi shi muhimmanci? Ba a takura ka ba inda za ka yi kuskure. To ka ila da yaƙin sai ka ce wai kai ba za ka yi ba, za ka zama kai kana mazhaba, wai Malaki kurum, wai Shafi'i, wai Ahmad, wai Hanbal, wai Izala, wai ɗariƙa. Don Allah menene in ba da yiƙun ba? Alhali ko akwai sahabbai 120,000. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai in akwai wani rikici ba za su baka ba cikin rikici, cikin bata, Wani zai gaya maka gaskiya. Wal mustaqimu ila muwaj, abin da yake karkatacce, ɓatacce. Wal musila ila al fawzi musila ila haibatin. Kai abin da yake wanda yake mai daraja, sai ka ce baka son wani abu, ka yi son abu wanda yake tsoro ne, bai da gaskiya. Haiba. Fakana tamadi fihi fi gayatil bu'ud. Wallahi ba inda kake tafiya a ciki ko kuma iyo face kana ƙara nisantar da kanka daga rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Nabbahu ala thumma matu, sai Allah ya baka bayani akan thumma matu, thumma a wannan lokaci kuma ka mutu. Ai ba da maddilahim, thumma akwai ɗan tsakani. Kaga kenan an baka tsakani ka tuba, ka ƙiya. Zalika bi adatil tarahi, dan saboda al'ada ko kuma ka rayu a cikin sauƙi baka karatu, kai za ka ji ne shi kenan ya ishe ka. Fi midmarihim bil tatwili fi amarihim, dan saboda kai sakaran banza, dan saboda kana tashi kullum da kullum, kuma kai ka sa rayuwarka ta duniya kurun. Allah kuma ya ce, i shi kenan, baka san cewa ba mutuwa ce fa aka jinkirta maka, don saboda ka gode ma Allah ko kuma ka ƙi gode mashi rayuwarka. Wa hum ai wa halu annahum kuffaru, a cikin kai ɗan bida'a ne. Mu canza wannan kalma mu ce kai ɗan bida'a ne, don saboda kalmomin nan mushriki, kafuri, fasiki, zalimi, duk ma'anarsu guda ɗaya. Sai mu ce mu ja kufaru ko kuma munafuki. Akwai bid'a, akwai munafinci. Bid'a shine kana ayyuka ba akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kai ka kirkiro ta da kanka, kuma an gaya ma gaskiya ka kiya. To idan kana cikin wannan halin ka mutu, wala ma kana sababul a'zamu fi ihbati maut alal kufru, akwai babban sababi. Don saboda babban sababi, kada ka yadda ka mutu kana cikin kafirci, wato kana cikin bid'a. Nabbahu alaihi bil fa'i, sai Allah ya kawo wannan kalma fa, falan yaghfira Allahu lahum. Innal ladhina kafaru wa matu, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu falan yaghfira Allahu lahum. Ka ƙi, ka yi bid'a, kuma ka ce wannan ita ce bid'a, kana malantaka ko kuma kana mai wa'azi. Falan yaghfira Allahu lahum shine nabba'ahu subhanahu wa nabbahu alaihi bil fa'il dalla ala rab'il jaza'i bi sharɗi wa tasabbubihi anhu. Dalatin abu haskakke, ala rabti haɗawa, jaza'i bi sharɗi, sakamako akan sharaɗi, kuma sharaɗi babban kalma ce. Duk abin da aka ce akwai sharaɗi kuma ka shiga uku. Idan ba wannan abun kuma Babu tahiya kenan, babu rai. Da kuma sababi akan abubuwan da rayuwarka. Faƙala mu'akkidan falan ya gafira Allah, tabbatar da wannan magana sai ce falan ya gafira Allah, ai muhitu, wannan abun kana tare da shi, ya kewaye ka, lahu, kai zuwa gare ka, inkarihim dalika bi jami'il sifatil kamalin lati tamna'u fi taswiyatil musi'i bil muhsini. Ina dalilinka? Ana maka wa'azi, an ce kada ku zaɓi shugaba wanda yake ba akan sunna ce ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan misalin ɗin sayyidina Abubakar. Duk suka yadda, suka ce wane ne wanda manzon Allah ya zaɓa ya maka sallar jana'iza, wanda shi ne zai tsaya wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Allah subhanahu wa ta'ala nan babu tsoro, ba shakka, sai wallahi sai wanda ya isa, sai wanda yake ji da kansa, ba tsoron Allah ran nan. Ka gan shi gaba da gaba, kai ba ɓera ne ba, ka ga mage, za ka tsaya, ba ka ji tsoron shi. Ya ce i, na ce Umar ne na zaɓe shi ya zama shugaba. Allah subhanahu wa ta'ala, shin a cikin waɗanda ka halitta a wannan lokaci akwai wanda Umar ibn Khattab? Kaji kenan ka ba Allah hujja, kamar yadda duk manzanni suke ba Allah subhanahu wa ta'ala hujja. Na yi abin da ka ce, ya rage gare ka, ba zan damu ba idan ban ci nasara ba, ba zan damu ba idan an kashe ni, ba zan damu ba idan an wulakanta ni. Wala ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Sai ka ji tsoro? Wallahi ba a jin tsoron Allah. Ko a nan duniya baka ji tsoron shi ba, don ka dage ka ce sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za ka yi. Wanda kuma shine tarihin addinin musulunci tun daga farkonsa, ba a jin tsoro. Shine zuciya, shine kuma imani. Don saboda haka, ka ba lati tamna'u min taswiyatil masi'u bil muhsinin, ka kiya kurakuranka ka zo ka yi ihsani a kansu. Lahum fala yamhu zunubihim, ba yadda za a yi Allah ya wanke zunubai. Wala yasturu, ba kuma sitira, ba ruhewa. Uyubahum, ayyukan da suka yi na aibi. Bal yafdahu sararihim, zai ɓata abubuwan banza, abubuwan kyama, wulakanci. Wa yuhuna kaiduhum wa yurduhum ala aqabihim fi kulli ma yataqallabuna fihi. Subhanallah, duk inda ya juya, duk inda ya karkata, to babu wani abu, wulakanci ne. Li'annahum, dan saboda mai, qad abtalu a'malahum bil khuruj an da'irat da'at, sun ƙi bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala akan ta'a, muti'u da'irat ta'a.
Ƙarhe daga lokacin da aka ce a yi sallah ta farko, lokaci shiga zuwa ƙarshe, ba abin da suka yi. Da'ira ka yi ta lokaci na farko, ga kuma ƙa'idoji. Shine da'ira, ka tashi ka yi alwala ba ka yi basmala ba, aikin banza ka yi, ka je farkon da'ira kenan. Dan za ka yi tsarki amma baka san basmala ba, sai ka yi basmala za ka yi alwala. Kai ma sai ma ka yi ta'awuzi. Di ba ka gani. Wai kai ɗan mazhaba, ɗan ɗariƙa, ɗan izala, kana da malami. Akwai da'ira, da'ira ta ta'a. Wallahi ka bi sannu. Falan yabqa lahum ma yughfaru lahum bi sababihi. Kaga ya ce fallam kuma yabqa lahum, sai ce yughfaru, yughfaru ba ya gafaru ne ba. Yughfaru tabbatas cewa abin nan gafara ba ta nan. Da ya ce ya gafaru da akwai ɗan sauƙi, amma ya ce yughfaru, ka riga an saka cikin kabari. Bi sababihi. Wa qad dallat hadhihi al-aya ala ma dallat alayhi ayatul baqara min anna ihbat al-amali fi murtadin mashruɗin bil maut ala kufr. Subhanallah. Da kuma in ka karanta suratul Anfal, kadaba ali fir'aun walladhina min qablihim kadhabu bi ayati llahi fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim, fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim. Jiba shekara 40 Fir'auna da sauransu, aghraqnahum ajma'in. A lokacin da igraki sai ce, amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila. Al'ana, sai yanzu. ‘Yan uwana musulmi, ku diba ku ga tun lokacin da addinin musulunci ya zo kan ƙasa tamu arewa, don Allah kuke sallar juma'a? Ya kuke sallah? Mutane nawa ne yanzu ke cikin aljanna a cikin mutanen arewa? Nawa ke aljanna? To gaskiya muna gaya muku gaskiya, kuna cikin wahala. Duk burga ake maku. Ban yadda za a yi ba a ce wai Bahaushe, shi Bahaushe ne bai iya Hausa ba. Wallahi ba Bahaushe ne ba. Ban ce karin magana ba. Amma dai bai iya Hausa ba, Bahaushe ne ba. Bai iya Yarabanci ba, Bayarabe ne ba. Bari ba ku wani labari. Na yi karatu a Lagos. Yarabawa. Sai na koyi Yarabancin mutanen kudun Lagos. Ana kiransu Ijebu Ode. Ɗan Ijebu ne. Na koyi Yarabancinsu. Nan arewa ba su Yarabancin mutanen Ijebu Ode. Na ɗan koya, in na zo ina Yarabanci da Yarabawan Ilorin, ba su bani amsa. Sai su ce in tafi in ba su wuri. Ni ba Bayarabe ne ba. Na je na koyi Yarabanci wanda yake na da ne, ba na zamani ba, kuma yana da wahala. To shi sa na manta da Yarabanci na, because ba su bani amsa. To ku diba ku gani, wai kai baka iya Larabci ba, ka ce wai kai musulmi ne, ƙarya kake yi. To yan uwana musulmi, ya rage gare ku, wallahi ba ku sallah yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce. Ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ce abin nan babu matsatsi, abu ne wasi'a. Na ce maku Bakara nakan karanta aya 287 ɗin nan a cikin raka'a biyu. Nakan karanta aya 43, 60, 80, yadda na ga dama.
Amma ba zan ce ba Suratul Ibrahim ko Suratul Yusuf ko Suratul Ibrahim in ce in karanta ta cikin raka'a biyu, ba ta yiwa. Ko Suratul Ra'ad raka'a biyu ba ta yiwa, because wasi'a, akwai dokoki, akwai sharaɗi. To kuha, to ni ma kana ɗan wuta ne da na mutu kafin in fara karatun addini na Larabci. Na boko ba inda zai kai ku, zai gwada, zai ba ku ilimin da yake ba shi da amfani, shine ilimin tauhidi. An rubuta shi sosai a cikin Turanci, amma bai da wani amfani sai ka dawo ka bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ba ku iya Larabci ba. Ko dai ku san waɗanda suka san wannan addini akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku je ku nema. Ni na rubuta littafi akan yadda ake sallah da kuma yadda ake azumi. Wallahi duk wanda bai saba ya karanta to ɗan wuta ne. In za ku ce Allah masha Allahu masha Allahu ɗin, wuta za ka shiga. Masha Allahu masha Allahu za ka shiga aljanna, masha Allahu ne. Wanda ya ga alheri ya gode ma Allah, ya gode ma kansa. Wanda ya ga sharri, ba ruwan Allah subhanahu wa ta'ala, laifinsa ne. Assalamu alaikum.